Ba shehin da na taɓa karɓar ɗariƙar Tijjaniya hannunsa. Kaɗai dai ka ce ni mafi yawan dangi na Tijjaniya suke.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.
Dan gyaran hali? Eh, akwai, wato har kwashewa ma. Wato bayan darasa da na koya, to kuma na kwashe. Ma'ana abin da na koya a gidan hali, shi gyaran gidan hali shine na ƙara samun imani. Duk abin da yake kai ni gidan gyaran hali, wato gyaran halin yana ƙara samuwa da samuwar imani na. Ban taɓa zuwa dalilin wani aiki da na aikata ba a ce kuma wai na yi nadama yin aikin. A'a, sai dai in ji ma na ƙara son yin aikin. Shi ya jawo tunda na yi so ɗaya, so biyu, so uku, so huɗu, so biyar, so shida, wannan zai nuna maka so bakwai, wannan zai nuna maka lallai in na shiga wani caji nake ƙara samu na ƙaunar Allah da kuma bayyana gaskiya akan addini. Ba shehin da na taɓa karɓar ɗariƙar Tijjaniya hannunsa. Kaɗai dai ka ce ni mafi yawan dangi na Tijjaniya suke. Wannan yake jawowa ake min kallon ba Tijjani, amma ban taɓa shiga Tijjaniya ba. Eh, akwai hakika, kuma ina ba wa masoya wato saƙo in sun ga wannan amsa da zan bayar su kula. Na yi nadama kan faɗin wasu kalmomi wanda aka gina su kan wani hadisi maudu'i, ma'ana hadisin ƙarya. Lokacin bamu da ilimi muna ganin hadisin nan na gaske ne, wato hadisin Jabir wanda mashhuri ne, mutane sun san shi, mafi yawa da 'yan ɗariƙo ma sun fi amfani da shi. To wannan na yi nadama gina kalmomi na kan wannan, kuma don na ruguje su. Allah na gode ma da karaya ni na ruguje su da kaina, ba sai ka mutu a zo. To kalmomin hadisin Jabir hadisi ne da ke sanarwa mutane cewa an halicci halittu kakkaf da hasken annabi. Wannan hadisi ƙarya ne. Dalili, hadisi ne da ya saba a ayar Qur'ani, kuma kamar yadda malamai da sun riga sun yi bayani, wato duk hadisin da ya zama yubayinul ma'qul, ma'ana yana wasa da hankalin masu ilimi malamai, wa yukhaliful usul, kuma ya zama yana sabawa maganganun Qur'ani da maganganun hadisi. Zaka in an bashi a matsayin hadisi sai zama kamar tufka ne da warwara. Ubangiji subhanahu wataala suratul Zukhruf aya ta 11 yana cewa bismillahir rahmanir rahim wa ja'alu lahu min ibadihi juz'an innal insana lakafurun mubin. Kaga Allah ce kaga mutanen nan da suka sa a cikin Bani Isra'ila suke cewa Annabi Isa dan Allah ne kuma juzu'in Allah ne, hakika wa'annan kafirai ne mabayyana. Kuma har wannan al'umma ta mu ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi sai shi hadisin yake cewa kowa an yi shi ne da hasken Annabi, sai Qur'ani ya karyata maganar. Ba yanda Allah ya taba karyata Annabi, ba taba samu ba. Daga jin wannan to ana ake ganewa, to kaga yukhaliful usul kenan, ina saba asali Qur'ani. A Qur'ani ya gaya mana inna Allah yana cewa inna khalaqnal insana min nutfatin. Haƙiƙa mu, inji Allah ya ce, mun halicci mutum ne daga ruwan mani. Shi kuma hadisi yana cewa an halicci mutum min nurin. Da haka Qur'ani ake ɗauka sai ajiye wannan bai zama daidai ba. Wani hadisin ya ƙara kora wannan hadisin. Manzo Allah ya ce kullukum min Adam, dukkan ku daga Adamu ne, wa Adamu min turabin, shi kuma annabi Adamu daga ƙasa aka yi shi. Inna akramakum indallahi atqakum, ba wani babba cikin ku sai wanda ya fi tsoron Allah. Wannan magana ta annabi ta ƙara ƙaryata wancan. Manzo Allah cikin hadisin Bukhari ya ƙara cewa inna ahadakum, haƙiƙa ɗayanku, ya jima'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman, sai ce nutfatan, sai ce ana halitta mutum ne cikin mahaifiyarsa yana mani, summa yakunu mubgatan, sai zama summa yakunu alaqatan misal fayanfaut, ya zuwa ƙarshen hadisi. Wannan hadisin shine duk wanda ya tafi akan fahimtar an yi halittu da hasken manzon Allah ya yi kuskure. A ɗaya ɓangaren aljanu ana cewa an yi su da hasken annabi, shi kuma Qur'ani na cewa an yi aljanu da wani wa khalaqnal jan inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira. Ba shi ba, Allah na cewa wa khalaqnal janna min ma'arijin min nar, an halicci aljanu da wani yankin wuta. Kaga diya kare ta wannan dalili. Kamar yadda na amsa wata tambaya ɗazu, ai dalili ne na rabuwar wato ainihin a aƙida in ta saba to dole ne. Na farko idan tauhidin ka ya saba da mutane, dole ka rabu da su. Tafiya ku ba taɓa zama daidai ba, za su yi ta kwaɓa ka ne musu gyara, suna ganin kai kaɗai ne mutum mai hankali. Bayan ga malamai da yawa suna bayani, ga hadisin annabi da yawa ya bayani, ga ayoyi da yawa sun bayani.
Kasancewar suna bin wasu tafarkai wanda wannan tafarkin da suke bi sai ya zama na aƙidun wasu suke bi, ba maganar manzon Allah ba. Da haka bayan da za a yi daidai da su. Sannan ni ɗin nan dole ne mu saba da ƙungiyoyi, saboda da yawan sha'irai suna da ɗariƙu, ni kuma ba ni da ɗariƙa, kuma da yawan su ban yadda da abin da ake a ɗariƙunsu ba. Dalilin ayoyin Alƙur'ani, kaga dole a saba. Yaushe za ka shiga cikin mutanen da za su dinga ganin kana ruguje musu aiki? In inviting ake a shigar da kai in ƙungiya, to kai fa kana da garkuwar da ba za a iya inviting ɗinka ba. Da haka ban gamsu da kowace ƙungiya ba. Ni dai kawai ina cikin tafiyar manzon Allah, ina kan sunnar Annabi, kuma ina so na zama na mutu kan cikin sunnar manzon Allah, ma'ana in zama ahli sunna ƙa'imi tsayayye wanda zai tabbata kan bin Annabi Muhammad.
Wa zan faɗa?
In na faɗa alhadi, in an ambace ka an birge samadi, na saman kaunu na cikin tauhidi, kai ne ɗai yabanka ba a taɓa ƙarya ba.
Nagari na kuwa.